Malik ce annafsu tajzaw an takuna faqiratan wal faqru khairun min gina yutghiha wa gina an-nufus hiya al-kafaf fa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Alkiyama. Me yasa suka samu wannan abin? Saboda ayyukansu na ƙwarai da suka yi, sai kaga suna da daraja a nan duniya, suna da matsayi a nan duniya, su zo gobe kiyama kuma sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai ya ba su matsayi mai girma. Wannan magana hadisi ya supporting shi, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man hudiya ila islam, duk wanda Allah ya shiryar da kai da addinin musulunci. Sai dangane da haka musulmi ko ina kake ka gode wa Allah da Allah ya mai da kai musulmi, kai ba kafiri ba ne. Allah ya mai da kai musulmi, baka bautan wuta, baka bautan rana, baka bautan itace, baka bautan kabari, baka bautan farjin mace. Allah ya mai da kai musulmi. Manzon Allah ce in ka samu kanka kai musulmi ne, to babu shakka ka dace. Man hudiya ila islam wa kana aishuhu kafafan wa kanna abi, kuma ya zamana abin da kake samu kana wadata da shi kuma ya ishe ka. Manzon Allah ce ka gama da duniya, ga musulunci kana da shi, abin da Allah ke baka na abinci, na zuwa neman arzikinka, ka wadatu da wannan da Allah yake baka. Wa kanna abihi, kuma ka zamo mai kana'a, mai yadda da kaɗan da Allah ke baka. Manzon Allah ce in an ka same ka da wannan hali, wallahi ka dace kuma ka abin gan cikin duniya. Sai sa mala yake ce mana hiyal qana'atu fa hafazuha takun malik. Hiyal qana'a, wai kaga wadatan zuci, wai ka kiyaye shi, takun malik, zaka zamo sarki a duniya. Law lam takun laka illa rahatul badan, ko da baka da komai a duniya, lafiyan jiki da Allah ya baka yafi komai duniya. Kana zaune kana da lafiya, kana kuma cikin masu lafiya, wallahi Allah ya maka komai. Idan za mu tashi cikin Abuja yanzu, mu je mu ziyarci likita, mu je mu iske mutanen da ke kwance, waɗanda Allah ya mallaka musu biliyoyi na naira ne, amma yau ga nairan, ga wadatan, ga komai, amma sun rasa lafiya. To sai kai ka dubi rayuwanka da irin lafiyan da Allah ya baka. Sai sa malaci hiyal qana fahfazuha takun malik law lam takun laka illa rahatul badan wanzur limanil malaka dunya bi jami'iha. Zauna don Allah ka dubi kanka, tambayi kanka a nan Abuja, ministoci nawa suka mutu, nawa suka tara, shamagabannin ƙasa nawa suka je lahira, duba abin da suka tara. In muka ce za mu zo mu zauna muna lissafi manya-manyan ƙasar nan da suka je lahira, masu arzikin da suka je nan lahira, waɗanda yake sun shahara, an san su a cikin dukiya, ranan da za su bar duniya, da su bar Abuja, da me suka tafi? Sai sa mala ya ce ko da baka da kuma illa harahatul badan wanzur liman malaka dunya bi jami'a, duk wanda suka yi arziki a nan ƙasan. In na zo na zan ta koro maka masu arziki a wannan ƙasa na Najeriya, masu arziki a nan Afirka, da yawansu ranar da za su je lahira ba su je da komai ba, gairal kutun wal kafan, da auduga da farin zani da shi suka tafi, duk abin da suka mallaka. Sai sa idan ka dubi wannan yau zaka ga muna kuka, muna hawaye saboda waɗansu al'amura na duniya, amma ba wai saboda mun yi rashin addinin ba. Sai sa malik ce annafsu tajzaw an takuna faqiratan wal faqru khairun min gina yutghiha wa gina an-nufus hiya al-kafaf fa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Muna kuka saboda mun rasa abin duniya, amma ba mu kuka saboda mun rasa addini. Yau jama'a, Allah ya baka arziki da zai hallaka ka, gara kana cikin talaucinka da kake da kwanciyar hankali. In kuma an ka baka ba ku dautu da abin da an ka baka ba, wallahi duk abin da ke cikin duniya in an ka baka kuma bai isan ka. Duk abin da za a baka, wallahi in baka yadda da kaɗan da Allah ke baka ba, duk abin da ake baka wallahi ba zai ishe ka ba. Sai sa malai ya ce hiyal qana'a, wadatan zuci. Manzon Allah yake mana wannan bayani. Wallahi zamana kana da addini kuma abin da kake da shi kaɗan kuma ka wadatu da wannan abin, wallahi wannan abin shi ne. Sai sa in ka duba za ka ga Mujahid da Akrima suna cewa la tatibu li ahadil khaya illa fil janna. Ba yanda za a yi mutum ka ji daɗin rayuwar duniya, ka ji daɗin duniya, wallahi sai in ka shiga aljanna. Duk wani abin da kake gani na jin daɗi a nan duniya, in ba aljanna ka samu ba, wallahi cikin wahala kake. Sai sa jama'a muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu mu samu aljanna, saboda wannan rayuwa ta duniya wahala muke yi, in ba aljanna muka samu ba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu cikin waɗanda da su samu rabo shiga gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.